Prince, littafi na biyu, feji na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amir kuma bayan ya koma bedroom ɗin shi, kai tsaye ya shiga ya nufi toilet. Jim kaɗan ya fito sanye da bathrobe da alamun wanka yi. Yana fitowa ya nufi dressing room ya shiga. Ko 2 minutes bai yi ba ya fito daga shi sai short. Kai tsaye ya nufi katafaren bed ɗin shi ya haye ya yi rubda ciki. Ya kai hannu ya kashe wutar ɗakin baki ɗaya. Sannan ya lumshe idanuwan shi. Ya ɗauki wajen good 30 minutes a haka kafin ya juya ya ji wayar shi ta yi ruri alamun shigowar sako. Daman ba barci yake ba. Da farko har ya share, amma wata zuciyar ta ce ya duba kar a je abu ne mai muhimmanci. Dan ƙaramin tsaki ya ja kafin ya buɗe idanun shi, ya kai hannu ya ɗauki wayar ya kunna, ya kalli screen ɗin. Wata namba ce da aka yi saving ɗinta da "My Beloved". Tsaya, beloved yana nufin masoyi ko na ɓatan kai? To, wace ce wannan beloved kuma? A hankali ya kai hannu ya cire password ɗin wayar, ya shiga wajen text ya fara karantawa kamar haka: "Good night, yaya Z ɗina." Ta kai ƙarshen rubutun tare da emoji na love and kiss. Text ɗinta ba ƙaramin sanya mishi zuciya ya ba, har sai da lips ɗin shi suka ɗan motsa alamun yana son ya yi murmushi, amma ya danne. A hankali ya fara typing, shi ma ya yi mata reply da "Thanks, good night", shi ma da alamu da emoji na love. Ni na zata da ya tura zai kashe wayar, kawai sai ya tsaya yana kallon screen ɗin har sai da ta yi mashi reply da sai da ta mashi reply da "Thanks" da emoji na kiss. Reply ya mata da "Okay, okay, aje waya yanzu, tafi ki barci." Ko one minute ba ta yi ba da mashi reply, "Kai ma tafi ka yi barci, sai da safe. Ya zai gobe za ka zo yin breakfast a tare?" "Eh, zan zo," ya mayar mata da amsa. "Yawa ya zai, ni da kaina zan shirya mana breakfast. Na tafi ma don na samu na tashi da wuri. I love you, bye," da emoji na heart. "Bye," ya mai mata. Yana gama tura mata saƙon ya kashe wayar ya ajiye saman bedside drawer, yana kallon wayar da alamun yana jiran sakonta. Sannu sannu har barci mai daɗi ya laƙume shi, ya ɗauke shi. Washe gari misalin ƙarfe 10 na safe. "Amir, tashi Amin, tashi, Amin tana son yin magana da kai," Malik ya faɗa yana ɗan bubbuga kafar shi. Amir da ke ta faman sharan barci ya fara motsawa yana karanto addu'ar tashi daga barci, sannan ya ware idon shi a hankali saman Malik, ya ware idon shi saman Malik da ke tsaye ya tsare shi da waɗannan idanuwan nashi. Cike da magagin bacci Amir ya ce, "Wai malam, lafiya ka tashe ni?" "Ye, lallai idon ka ya buɗe Amir, yanzu ni kake kirawa wannan, ni kake kwala wannan tambayar? Shikenan, tashi ka tafi, Ammi ɗinka ce ke son yin magana da kai. Ni zan wuce fara." Ya kai ƙarshe yana juyawa ya fice daga bedroom ɗin. Yana fita Amir ya sauko da kafafuwan shi ƙasa, ya miƙe tsaye ya fara takawa ya nufi toilet. In kaɗai ya fito ɗaure da tawul a ƙugun shi, ya nufi dressing room kai tsaye. Nan ma bai ɗauki wani lokaci ba ya fito sanye da jeans brown color da t-shirt white color. Kafin shi kuma cikin wasu sneakers farare kal. Ya saki wannan gashin nashi mai tsantsi da surɗi. Ga shi ganin kallo tubarkalla. Ya toho har ya kai shoulder ɗin shi, har ga kafaɗar shi kenan. Sai tashin kamshi yake yi. Bisa drawer ya nufa ya ɗauki wayar shi. Ko duba ta bai yi ba ya saka cikin aljihu ya fice ɗakin, ya fita corridor ya shiga falo. Kai tsaye ya nufi left ya shiga, kai tsaye ya nufi lifta ya shiga, ya sauko kai tsaye ya baro building ɗin. Ya nufi part ɗin Malikat Inas. Duk inda ya wuce sai dogarai sun sunkuyar da kai suna yi mashi barka da safiya. Kuma bayi ne sai su zube saman guwayensu suna gaishe shi har ya wuce saman su, har ya wuce su sannan su tashi. Ci gaba da tafiya yake suna yi mai haka. Shi ko ɗaya bai bi ta kan gaisuwarsu ba. Part ɗin Malikat Inas a hankali a hankali shi ya ji tamkar ya bar ya shiga wata duniyar, ya manta da wani abu mai muhimmanci. A hankali ya motsa lift ɗin shi yana sallama ya shiga part ɗin Malikat Inas. Ku yi haƙuri, ta sama yadda aka rubuta na karanta, ni ma ban gane ba. Za ku ji kawai ba ku gane me nake ba, to ku yi haƙuri, haka aka rubuta. Nan ya tadda ta zaune Ita da Rihanna da Nasirin duk sun yi zugun a waje ɗaya. Suna jin sallamar shi suka ɗago kai a tare suka kai saitin ƙofa suna amsa mishi sallamar shi. Na Rihanna ta ɗaura da cewa, "Bai ina ka tsaya wai tun ɗazu muna ta kiran wayarka baka ɗaga ba?" Har su waye cikin falon yana faɗin, "What happened kuke kira na tun da safe?" Ina na shirin magana Malikat Inas ta ɗaga mata hannu ta yi shiru, sannan Malikat Inas ta ce, "Ka gani da idonka." Faɗa tana nuna mashi hanyar corridor ɗin. Hankali ya juya ya kalli corridor ɗin, sannan ya juya ya kalli Malikat Inas yana son yin magana ya shiru ya nufi corridor ɗin kamar yadda ta ce. Kai tsaye bedroom ɗin Malikat ina kai tsaye bedroom ɗin ina ya nufa. A hankali ya sa hannu ya tura ƙofar yana sallama can ƙasan maƙoshi. Yana shigowa ya ganta zaune tsakiyar gado ta juyawa ƙofar baya ta sunkuyar da kai. Hankali ya fara jiyo muryarta can ƙasa ƙasa alamun waƙa take. Ƙarasowa ya cikin ɗakin ya tsaya dab da gadon yana riƙe da hannayen shi a baya. Murya ƙasa ƙasa ba tare da murya ƙasa ƙasa ya ce mata, "Barka da safiya." Ba tare da ta juyo ba ta ce mashi "Barka" a taƙaice, sannan ta ci gaba da waƙarta. Tsayawa yana kallon ta na ɗan wani lokaci kafin ya juya a hankali ya fice ɗakin. Sai tsaye falo ya dawo ya nufi Malikat Inas ya tambaye ta, "Lafiya wai kuka kira ni tun da safen nan?" Tun ɓacin rai Malikat Inas ta ce mashi, "Amir, yanzu ne tun da safe ƙarfe 11 har da mintuna?" Shiru ya yi ya tsaya yana kallonta. Tabbas tana cikin fushi ba kaɗan ba. Ga dukkan alamu kuma da shi take yin fushin. Nutsuwa ya ce mata, "Ami, please cool down. Me ke faruwa ne?" Mashi dining room ta yi tana faɗin, "Ƙarfe 6 ta shirya maka breakfast amma baka zo ba." Tana gama rufe bakinta ta ga ya juya a hankali ya koma cikin corridor ɗin. Bedroom ɗin ina ya koma. Har ga Allah baya manta da zancen har ga Allah ya manta da zancen breakfast ɗin da tace za su yi a tare. Sai wani irin bacci mai daɗi ya ɗauke shi. Ba dan Malik ya tashe shi ba da wuya ya tashi yanzu. Hankali ya sami ya tura ƙofar ɗakin ya shiga yana sallama can ƙasan maƙoshi. Ko motsawa ba ta yi ba. Tana nan yadda ya barta tana waƙar ta ƙasa ƙasa. Gaban gadon ya ƙaraso ya tsaya kamar dai da farko. Bai ce mata komai ba yana kallon ta. Ya ƙara kiran "Cutie." Ta ce mashi "Mm." Ta faɗa haka ba tare da ta juyo ba. "Za ki juyo ba?" Ta faɗa yana janye hannun shi daga saman kafaɗarta. Hankali ta girgiza mashi kai ba tare ta ce komai ba. Hannu ya sa ya cire sneakers ɗin kafafuwan shi. Na haye saman gadon shi ma. Ya koma gabanta suna fuskantar juna. Ya yi zama irin na cinto shi ma. Yana kallon face ɗinta. Ta yi uban hawaye, ta yi sharkaf, ga hawayen nan kwance a saman kumatunta. A wasu nan na zuba biyu biyu. Su kuma ba kuka take ba, hawayen ne kaɗai ke zuba. Hankali ya kai hannu ya goge mata hawayen nata. Yana faɗin, "Hawayen menene wannan?" "Komai," ta faɗa a taƙaice ba tare da ta kalle shi ba. Ya gama goge mata hawayenta sannan ya janyo hannun shi ya ce, "Kin breakfast?" A hankali ta gyaɗa mashi kai alamun eh. Shi kika fara min ƙarya. Ka tambayi Anni, na faɗa maka gaskiya. Shikenan, menene matsalar su? Ta faɗa yana ɗan leƙa fuskarta. Sai ta mashi kai ta yi tana faɗin, "Babu komai, go ki kalle ni to." Tare ta ɗago kai ba ta ce, "Ya zai dan Allah ka tashi kai tafiyarka." Yan zaro ido yayi yana kallon ta, ya yi mamaki abin da ta faɗa. "Kurata kike yi ne?" ya faɗa. Ce mashi komai ba ta juya ta sauko da ƙafafuwanta ƙasa. Tashi ta nufi toilet da gudu ta shige ta mai da ƙofar ta rufe. Tana shiga ta saka kuka mai cin rai. Tana shiga ta saki kuka mai cin rai har sai da ya jiyo sautin kukanta. Sauri ya jiro daga saman gadon ya nufi toilet ɗin ya tura ƙofar, ashe bata saka ki ba. Yana shigowa ya tattata zaune bakin bed ta sun koyar da kai tana kuka. Nufarta ya bai ce mata komai ba. Nufarta ya bai ce mata komai ba. Ya sa hannu ya ɗauke ta cak kamar baby ya juya ya bar toilet ɗin. Tana jin ya ɗauke ta ta fara wutsul-wutsul da ƙafafuwanta tana faɗin, "Yaya Zaid, ni ka sauke ni." Bai dire ta ko ina ba sai saman bed ɗin. Na ya juya ya nufi ƙofa. Ta ɗauka fita zai yi. Sai kawai ta ga ya rufe ƙofar ya juyo ya dawo cikin ɗakin. Ya nufo bed ɗin. Tana gani ya nufo ta ta yi sauri ta miƙe zaune ta juya ɗaya gefen tana shirin sauka. Kafin ma ta sauko da kafafuwan ta ƙasa ta ƙaraso wajen bed ɗin ya riƙo hannunta. Ƙarfi ya mai da ita ya kwantar.
Da haye saman gadon. Riƙo hannayenta duka biyun da hannun shi ɗaya ya mai da su saman kanta. Gashi riƙe da hannuwan a saman kanta, ɗaya kuma hannun nashi ya ware kafafuwanta. Ya ware kafafuwanta ya shiga tsakiyar su, sannan ya saita fuskar shi saitin tata. Suke gara yana faɗin. Suke gara ta tana faɗin, "Yaya Zaid, ka sake ni. Yi min shiru, yaushe ka fara mai da min magana?" Ya faɗa san babu wasa a tare da shi. Turo ɗan ƙaramin bakin nan nata ta yi, ta kau da kanta gefe don ba ta juran kallon idanun shi. A hankali kai bakin shi saitin kunnenta. Murya can ƙasa ya ce mata, "I'm sorry, ba zan sake ba." Yana kan faɗar haka ya ji ta sauke wata nan nauyar ajiyar zuciya. Slowly ya saki hannunta, sannan ya ɗau ya sauka daga samanta ya koma gefe ya zauna. Yana sauka ita ma ta miƙe zaune, ta sa hannunta tana goge fuskarta ta ce, "San ba za ka zo ba shine ka ce min za ka zo? Tun safe nake jiran ka, amma ka manta da ni." "Ban manta da ke ba," ya faɗa yana riƙo hannunta. Hankali ta faɗa jikin shi, ta rungume shi tana faɗin, "Ni na ma yi fushi da kai." Ya na da hannun shi yayi a bayanta ya rungume ta shi ma, sannan ya ce mata, "Shi kenan kenan, tun da kin fushi da ni, ni ma na yi fushi da ke." Yar karamar dariya sai ba tare da ta ce komai ba, ta lumshe idanunta. Hankali ya juya gefen damar shi ya kwantar da ita a jikin shi. Hankali kuma ya ci gaba da shafa bayanta da lumshe idanu shi ma. Nan take kamar wasa bacci ya ɗauke su a tare a haka suna manne da juna. After some hours, sannu sannu har sai da suka share wajen good 2 hours suna barci a haka. Hankali Amir ya buɗe idanun shi yana karanto kalmar shahada. Yana buɗe idanun shi suka sauka kan Inaya da ke ta faman bacci, baccin ta cikin kwanciyar hankali. A hankali ya zame hannayen shi ya miƙe zaune. A hankali ya kai hannun shi ya ɗauki sneakers ɗin shi ya saka, sannan ya miƙe tsaye ya ɗan juya ya kalle ta na ɗan wani lokaci kafin ya juya ya fara takawa ya fice ɗakin. Yana fitowa falo ya ga babu kowa, bai tsaya neman su ba. Bisa kafa ya fice part ɗin. Har ya nufi building ɗinsu, wata zuciyar ta ce mashi ya tafi wajen Malikat Al'ummu. A haka ya juya ya nufi part ɗin Malikat Al'ummu. Bakin shi ɗauke da sallama can ƙasa makoshi ya shigo part ɗin. A tare Ruksar da Tasnim suka amsa mashi. Ko kallon wajen ƙofar su bai juya ya kalla ba, balantana ya ji amsa musu da suka yi. Wani kyakkyawan murmushi Ruksar ta saki, tana shirin yin magana ya riga ta cewa, "Tasnim, where is mom?" Ta faɗa yana kallon Tasnim. "Tana wajen Mimi," ta ba shi amsa. Gyaɗa kan shi kawai yayi a hankali kafin ya juya ya fara takawa. Sauri Ruksar ta miƙe ta bi bayan shi. Taslim na kallonta amma bata ce mata komai ba har sai da ta fice. Yana saka da tafiya kawai ya ji muryar Ruksar a bayan shi tana faɗin, "Amir, Amir." Ko juya bai yi ba bari ya bata amsa. Har yanzu bai manta da abin da ta yi wa Inaya ba. Ita bata ma san da ya ga komai ba. Sauri ta sha gaban shi ta tare mashi hanya tana faɗin, "Amir, tun ɗazu fa nake bibiyar ka, ina kiran sunanka, ka ji ni kuma ka ƙyale ni." Kallon ta na ɗan wani lokaci kafin ya ce, "Ban hanya na wuce," ya faɗa don ya fi ƙarfin ya raba ta gefenta ba tare da ya taɓa ta ba. Shi mashi murya ce ta ce, "Akhi, ni fa kawai gaishe ka na taho yi. Ina samun damar ganin ka, kuma Taslim ta ce min za ku yi tafiya ko? Ban kwana ya kamata mu yi." Kai ƙarshe tana maraice murya. A hankali ya lumshe idanun shi ya furzar da wani iska ga bakin shi. Kafin ya buɗe idon shi slowly ya kalle ta ya ce, "Ok, yanzu zan je na yi sallah. Zuwa yamma ki same ni a garden." An zaro ido ta yi tana washe baki ta ce, "Da gaske?" Gyaɗa mata kai ya yi kafin ya ce, "Eh, zan iya wucewa yanzu?" Da sauri ta koma gefe ta bashi hanya. "Thanks," ya faɗa can ƙasan makoshi kafin ya fara takawa ya bar ta nan tsaye. Tsayawa dai tana bin shi da kallo har dai ya ɓace wa ganinta. In ta saki wani makirin murmushi ta juya ita ma ta koma part ɗin Malikat Al'ummu. Shi kuma Amir kai tsaye part ɗinsu ya nufa. Bai tsaya ko ina ba sai falo na uku. Yana shigowa falon ya tadda Diya zaune tare da Malik suna hirarsu kamar abokan juna. Malik na ganin shi ya ce, "Amir, ina ka shiga?
Ko ban ganka a masallaci ba yau? Sannu Amir bai ce mashi ba, ya nufi corridor ya shiga bed ɗin shi. Ya shiga bedroom ɗin shi. Yana shiga Diya ya bushe da dariya yana faɗin, "Ranka shi daɗe, ai ba zai iya faɗa maka ba, amma ni na san daga wajen bebin shi yake." Dan taɓa baki Malik ya yi yana faɗin, "To abin haka ne? Kaga ɗan rainin sense ya ce min wai shi baya son ta, haka ya ce min. Ranka shi daɗe, wallahi ba gaskiya ba ne. Tun lokacin da ya sauke ido saman yarinyar nan ya kamu da son ta tsawon shekara 6. Kasan da yadda izza take, bare ta haɗu da mulki." Da sauri da ya rufe bakin shi yana ɗan zaro ido, ya manta da wa yake magana. Karamar dariya Malik ya yi kafin ya ce, "When love meets power, ba za ka ji da sauƙi ba." Yana kai ƙarshe ya saki wani murmushi mai sanyi, dan abin ya tuno mashi da tarihin soyayyar shi da Malikat Inas. Shi ma da farko haka ta dinga yi mashi irin wannan jan ajin, ita ga ta 'yar mulki. Ya nisa cikin tunani ya jiyo muryar Diya yana faɗin har yanzu ya kasa yarda da abin da ke cikin zuciyar shi. Amma kam Amir yana mutuwar son yarinyar nan. Izza ce ta yi mashi yawa, ba zai iya buɗe baki ya ce mata yana son ta ba. Kenan jira yake ta ce mashi tana son shi. Hankali da ya girgiza mashi kai, yana lumshe ido ya ce ta jima da faɗa mashi wannan kalmar ta so, amma bai karɓa ba. Inda suwa Malik ya katse shi da cewa nan gaba kaɗan zai karɓa, tunda har ya karɓe ta a matsayin matar shi, ko matar shi ta sunna, kuma yana son ta cikin zuciyar shi, nan gaba kaɗan zai buɗe baki ya furta mata wannan kalmar. Insha Allah ranka ya daɗe, nan gaba kaɗan za ka fara ganin jikokinka. Kalmar dariya Malik ya yi kafin ya ce, "Radiya, ina wannan bebin za ta iya ɗaukar Amir? Ai shi yasa har yanzu bai karɓi soyayyar ta ba. Dan baya son ta ba, sai dan ya san kanshi, ya san halin kanshi. In dai ta wannan fannin ne, ba ƙaramin jarababbe ba ne. Don na san haɗuwa ɗaya za su yi sai kun tafi jinyar watanni." Dariya sosai Malik da Diya suka yi a tare. Kai, gulma akwai daɗi. Alama dai yau Malik da Diya sai da suka buɗe wa Amir nashi zama. Kuma Amir yana shiga bedroom ɗin shi ya wuce kai tsaye cikin toilet. Jim kaɗan ya fito ɗaure da tawul a kugun shi, ya wuce kai tsaye dressing room. Nan ma bai wani ɗauki lokaci ba ya fito sanye da wata jallabiya fara ƙal mai dogayen hannu, sai baza kamshi yake. Yana fitowa ya nufi wajen dardumar shi inda take shimfiɗe, ya haye ya tada sallah cikin natsuwa. Bayan ya kammala ya zauna yana karatun Alƙur'ani har sai da lokacin sallar la'asar ya yi, ya tashi ya gabatar da ita. Bayan ya kammala ya addu'o'in shi, ya miƙe tsaye cire jallabiyar jikin shi, ya jefar saman gado. Sannan ya nufi bed ɗin shi ya haye ya yi rubda ciki, ya lumshe idanun shi. Tun da ya dawo cikin masarauta yake jin wata muguwar kasala ta rufe shi. Ba shi da aikin yi sai barci. Bari mu leƙa ɓangaren na cikin masarauta kafin ya tashi. Damba zaune ke kasan wata bishiya nan dai, zaune ke kasan bishiyar nan dai kamar kullum. Yau ma yana cikin waɗannan baƙaƙen kayan nashi. Ya rufe fuskar shi da baƙin rawani. Idanun shi kaɗai ake iya gani. Ruksar na tsaye a gaban shi tana faɗin, "Shirinmu ya fara tafiya yadda ya dace." Ɗan gyaɗa mata kan shi Damba ya yi kafin ya ce, "Kuna shirinmu bai fara ba." Cikin ruɗu Ruksar ta ce mishi, "Ban gane abin da kake nufi ba. A sani na shirinmu shine na jawo hankalin Amir gare ni." Cikin natsuwa Damba ya ɗaga mata hannu ya katse ta, sannan ya ce, "Shiri na daban, naki daban, amma nan gaba za ki sani. Ke dai ki yi ƙoƙari ki janyo hankalin Amir gare ki. Tabbas zai buƙaci mace da za ta kwantar mashi da hankali bayan dawowar shi daga Makka." "Ta san ban gane abin da kake nufi ba," Ruksar ta faɗi, don yana neman ya juya mata shirin da ta yi dangane da Amir. Shaidar dariya Damba ya yi sannan ya ce, "Za ki gane nan gaba kaɗan." Ina gama faɗar haka ya ɓace ɓat a wajen. Yana barin wajen Ruksar ta saki wani ɗan ƙaramin tsaki tana faɗin, "Za ka ga abin da na shirya maka." A gama faɗar haka ta saki wani makirin murmushi sannan ta ɓace ita ma. Amir, misalin ƙarfe 8 na yamma suna zaune cikin dining room. Dining room ɗin na fat ɗin Malik, kamar kowane dare suna yin dinner. Kowa ya nutsu yana cin abincin shi. Amir kuwa ya sun koyar da kai sai juya spoon ɗin shi yake yi cikin plate ɗin, da alamun hankalin shi ma ba a gurin yake ba. Haka suka ji muryar Malik yana faɗin, "Malikat Inas, insha Allah gobe za a kai maki kuɗin da ake fitarwa Na sadaka kowace shekara, wannan shekarar ke za ki raba. Da baki Malikat Inas da Malikat Al'ummu suka yi suna faɗin marin kashi daɗe ba. Cikin natsuwa ya ɗaga masa hannu ya katse su, sannan ya nuna Amir ya ce, "Ku tambaye shi, ya ba shi ya ba da shawarar." Tare suka je suka kalli Amir ya ta faman juya spoon ɗin, da alamu baya ma tare da su. Suna ganin haka kowace ta ja bakinta ta yi shiru, sun san ko sun yi magana ba zai amsa musu ba. Haka suka ci gaba da cin abinci har sai da suka kammala, kowa ya tashi ya yi tafiyar shi. Amma Amir kuma ya koma bedroom ɗin shi, da alamu yau yana jin miskilancin su. After some days, sun safe manya-manyan motoci suke shigowa filin daula da sarakunan masarauta da ke ƙarƙashin daular Saudiya, har da ahalin Malik da kanshi da mazauna fadar da ahalinsu. Kowa zuwa yake yi yana wa Malik da Amir Allah ya kiyaye hanya. Masu yi tsakani da Allah da masu yi da muguwan manufa a zuciyarsu. Duk kuwa farin ciki ba a magana, hakan ba ƙaramin daɗi ya mashi ba, musamman ya sanya aka shirya masu walima don tarbar bakin shi. Misalin ƙarfe 10 na dare, duk sarakunan da suka zo yi wa Malik bankwana, kowanne ya koma gidan shi. A hankali Malik ne kawai suka yi saura. Ahalin Malik da za a rubuta, ahalin Malik ne kawai suka yi saura. A wannan lokacin babu kowa cikin fatan Malik sai Hussein da Muhammad tare da ahalinsu. Gimbiya Manisha, 'yar Malikat Huda, matar Hussein, sai kuma Gimbiya Aisha, 'yar Malikat Yusra, matar Muhammad, wacce tana tare da 'yarta ƙwallon kwal kwara ɗaya. Sunan sun zo wa Amir Allah ya kiyaye hanya. 'Yan mata ne biyu masu jini a jika, renon madara da ice cream, ga kuma jinin sarauta. Ba laifi, duk sun haɗu iya haɗuwa. Ba kyawu, masha Allah. Mumtaz shine sunan ta wajen Gimbiya Manisha, a shekaru za ta kai 24, sannan kuma ta wajen Gimbiya Aisha Hafsa, a shekaru za ta kai shekara 21. Da suka shigo falon Malik, babu wadda ta ce ma 'yar uwarta uffan, wai su jiji da kai. Sai tsuke fuska suke yi suna shan tsami. Kalli nan su kalli nan, suna dube-duben Amir. Ma ina, ko hango bedroom ɗin shi ba su yi. Suna haka suka ji wani mugun ƙamshi mai daɗi ya riƙe hancinsu. Tare da suka kai kallon su wajen da suka jiwo ƙamshin. Sun ɗauki wajen good one minute a haka kafin suka ga Amir ya fito daga cikin corridor, kai sunkuye yana latsa wayar shi. Yana sanye cikin wasu tracksuit farare kar. Rigar tana da hula an rubuta neck da launin baki daga bayanta. Kafafun shi kuma na cikin wasu sneakers farare kal. Su ma abin dai masha Allah. Ya saka hannu ɗaya cikin aljihun shi. Sai baza kamshi yake yi kamar wanda ya yi wanka da turare. Sai tsaye shiga falon babu ko sallama. Abin da ba sani ba, ya yi sallama amma shi kaɗai ya ji abin shi. Dan baka kalli lips ɗin shi ba, dan baka kalli lips ɗin shi da kyau ba, ba za ka ce ya yi sallama ba. Mumtaz da Hafsa na gani kowace ta washe baki tana ƙara yaba irin wannan kyau na Amir. Suna haka ya zo nufi hanyar fita. Ko sannu bai ce masu ba. Da sauri Malik ya taro shi yana faɗin, "Amir, baka gane mutanen ba, mutanen Amir, baka ga mutanen wajen nan ba?" Dole ya ɗago da kanshi ya kalli su Hussein da matar shi, sannan ya ce masu "Hi." Daga haka ya juya ya ci gaba da tafiyar shi. "Naufal, ba za ka tsaya?" Gimbiya Aisha ta faɗi cike da kissa. Ni kuma na ce kin yi a banza, dan ko kallon inda take bai yi ba. Daga kai ya fice. Da sauri ya fita miƙe ta bayan shi. Barko ya san haka za a yi. Yana fitowa ya ce ma Azim kar ya bar kowa ya fito wajen da sunan zai biyo shi. Sannan isowa ƙofar falon, Azim ya tura ta yana faɗin, "Ya haƙuri, ranki shi daɗe. Shugaba ya ce kar a bar kowa ya bi bayan shi." Ba dan taso ba ta koma ciki tare da ɓacin rai, tana zama kusa da mahaifiyarta. Hura kumatu da iska wai ita ta ji haushi. Abin da ya faru Malik na ganin, amma bai yi ƙoƙarin tsayar da Amir ba. Sai da ya fita sannan ya shiga bawa Gimbiya ya yi haƙuri yana cewa wani aiki ne zai je, yanzu zai dawo, su yi sallama. Daga haka suka ci gaba da hirarsu. Amir kuma yana fitowa kai tsaye part ɗin Malikat Inas ya wuce. Kawai me ya kai shi a can, a matar shi a can. Bakin shi ɗauke da sallama ya shiga falon ta, ya nufi hanyar korido, ko ɗago kai bai yi ba, balle ya san da mutum ko babu. Ya kai tsakiyar falon ya jiyo muryar Malikat Inas tana faɗin, "Amir, lafiya dai ko? Zo kauce naka ko sannu babu?" Hankali ya tsaya daga tafiyar shi ba tare da ya ɗago kai ba, ya ce, "Lafiya, Ammi." Ɗan ƙaramin murmushi Malikat Inas ta yi kafin ta ce, "Shikenan, zo yanzu, zo zauna, ina son magana da kai." A hankali ya ɗago kan shi ya kalle ta, ya ɗan na ɗan wani lokaci ya juya a hankali ya nufi sofa ya zauna yana kallon ta. Jin kallon nan na son ƙarin bayani. Ya ɗau ɗan lokaci kafin ta ce, "Amir, ni fa ban san yadda ake raba kuɗin nan na sadaka ba. Za ka tashi lokaci ɗaya ka ce a bani, yanzu ya kake so na yi?" Ta faɗi hakan tana maraice fuska. Wani dogon numfashi ya ja kafin ya ce, "Kake damu Ammi, na san za ki yi abin da ya dace. Dalilin da ya sa na ce a baki kuɗin, na lura waɗansu don wayanda ke yin sadakar ba sa yin ta tsakani da Allah, kuma ban yarda da zubin su ba gaskiya. To ya kake so a yi yanzu? Don ni fa ba wani abu da na sani." Hankali ya gaɗa kan shi kafin ya ce, "Insha Allahu za ki sani. Zan sa a ƙaro maki 4 million saboda kuɗin ba za su isa ba. 5 million kenan. Ina son ki raba kuɗin nan tsakanin gidan marayu. Zan sa a fitar da duk wani kayan abinci na cikin store da ya wuce 2 months. Za a raba tsakanin al'umma, musamman manoma da ƙananan 'yan kasuwa. Haka zalika kuɗin za a raba su tsakanin manoma har wajen masarautar. Kuma bayan da ke cikin masarautar nan a fidda su, fidda nasu rabon. Sannan kuma mutanen gari su karɓi nasu suma. Ki manta da gidan marayu, masallatai da public school. Ami, dalilin da ya sa nace a kawo maki kuɗin, ban ce a ba momi ba saboda na san wace ce ke. San za ki yi rabon nan yadda ya dace. Kar ki damu, ita ma momi za a kai mata nata kuɗin. Insha Allah bisa wannan tsarin za mu ci gaba." Masha Allah, Malika Inas ta faɗa cikin zuciyarta. Tana sakin wani ƙayataccen murmushi. Gaskiya abin da ya faɗa ba ƙaramin burge ta yi ba. Tabbas ya cika sunan shi na magajin Malik. Yana haka ya jiyo muryar shi yana faɗi, ta jiyo muryar shi yana faɗi, "Zan iya tafiya?" "Na kuma za ka je," ta faɗa tana mashi hararar wasa. Cikin koyon kula ya ce mata, "Wajen matata zan je, ko da magana?" Karamar dariya Malika ta yi kafin ta ce, "Ko ɗaya, yanzu ina uwar gidan, ina uwar gidanka, za ka tashi ka bar ni ka je wajen amaryarka? In kishi kike yanzu za ki fara." Ya kai ƙarshe yana miƙewa tsaye. Taɓa baki Malika ta yi tana faɗin, "Yanzu Amir, ni za ka faɗa wa haka? An kai amarya shine za ka manta da uwar gida?" Ko sannu bai ce mata ba, ya nufi korido abin shi. Da kallo ta raka shi har sai da ya shige, sannan ta yi wata 'yar ƙaramar dariya. To, alhamdulillah, za mu tsaya a nan, ku yi haƙuri ‘yan uwa. Jiya ba mu samu kawo muku labari ba saboda mun yi hidima, wallahi na gaji sosai. Kuma abun ba zai daɗi ba ma ko an yi. Kuma wallahi yau kun dai ji yadda karatun ya kasance, sai dai kuma afuwa. Shi kuma na yau wallahi ɗan uwana ne ke cikin jarabawa, an harbe shi. Wallahi ko an harbe shi a hannu, Allah da ya sa da sauran kwana gaba bai mutu ba, yana asibiti baya da lafiya. Ina barin addu'an kuma su yana da Allah kuma da Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a wannan gari namu na Zamfara da ƙasar nan tamu ta Najeriya da duniya baki ɗaya. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kar ku manta ɗan uwanku Asran ne. Na kuma magana ta WhatsApp ta wannan lambar 09135641310. Na gode.